An ce an ganka ka je gidanmu. Shine nake so na ji da Allah, me ya kai ka gidanmu, da wace niyyar ka je ne?
Ai gidanku ba baƙona bane, na je in gaida hajiyarku ne ai.
Gaisuwa ce dai kamar da nake zuwa na gaishe da mamanka ko?
To bayan gaisuwa kuma dai ai akwai roƙon iri kuma. Na nuna mata cewa ina ciki.
Kaga? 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 Ka fita daga idona. Zan maganin ka, ka fita daga idona. Zan karka. Ni ba Ismail bane. Ni ba Ismail bane. Ka fahimce ni? Ni ba Ismaila bane.
Musa ɗan malam ne ya zo da maganar cewa yana so ya aure ni.
Eh?
Eh.
Ba za mu taɓa yadda ba, na rantse da girman Allah.
Ya mai da iyayenmu ta maula kenan, ya buga nan ya buga nan. Ya je can yana son mahaifiyar abokinmu, sannan dan rashin mutunci da rashin kunya da rashin bai san darajar iyaye ba, ya tsallako kan kuma ta mahaifiyar.
To ai wannan abin duk da kake faɗa hasada ce. Hasada ce mana.
Ba zan wa hasada.
Musa kake wa haddasa hasada.
Kai, ban ga ta zama ba. Bari na je in sami yaron nan inda ike.
Yau ke ce a gidan namu?
Da Allah dakata. Kin ga bana son munafunci da daɗin baki. In ban da tsabar munafunci, a ce ke ce zaki sa Musa ɗan malam ya je ya rasa da wacce zai yi soyayya sai da mahaifiyarmu.